Mutane da yawa suna tunanin inda za su samu maganin sanyi da na istimna'i mai inganci. To albishirinku, ga maganinmu nan har hawa huɗu, sai mutum ya duba ya ga wanda ya daidai da matsalarsa, sai ya placing order. In kana Kaduna, ka zo ofis ɗinmu, in kana wani gari kuma sai a tura maka. Ga bayanansu kamar haka.
Idan baka da aure, number one shi ya fi kamata ka yi amfani da shi, domin shi yana magance matsaloli na sanyi da istimna'i, matsalar istimna'i wanda ta taɓa ƙwaƙwalwa, misali wanda ya sabbaba yawan mantuwa, yawan faɗuwan gaba, yawan cakuɗa magana, fitan farin ruwa, ciwon baya, yawan kasala. Number two shi kuma yana yin duk abin da number one yake yi, amma har da ƙarin gyaran ƙarfin al'aura da saurin kawowa. Number three shi kuma yana yin duk abin da number two yake yi, amma yana gyara matsalolin sperm da rashin haihuwa. Number four shi kuma, ko da a ce akwai matsalar iska a al'auran naka, ko an maka sihiri a al'auran naka, ko aljana ta aure ka haka, to insha Allahu shine cikakken haɗi da ya kamata mutum ya yi amfani da shi. Kowa sai ya zaɓi daidai wanda ya daidai da matsalarsa. Ku yi mun magana a WhatsApp saboda ku samu wanda ya daidai da matsalar ku. Sunana Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mika Traditional Medicines and Clinics. Wanda suke Kaduna sai su zo ofis ɗina, wanda suke wani gari kuma ko suke wata ƙasa, insha Allah za mu tura musu da saƙonsu duk inda suke.